Akwai wani mutum mai suna Alhaji Gambo da ke zaune a wani ƙauye mai suna Garkuwa. Alhaji Gambo talaka ne sosai, yana zaune cikin talauci da ƙunci tare da matarsa da 'ya'yansa mata guda biyar. Sana'arsa ita ce sare itace a daji, sannan yana sassaƙa tukwane, taɓarya da turmi yake siyarwa domin samun abinci ga iyalansa. Duk wannan sana'ar bata rufa masa asiri sosai ba, yakan sha wahala wajen samo abinci zuwa ga iyalansa. 'Ya'yansa kuwa duk sun taso suna da kyau da kamala har suka zama abin sha'awa a ƙauyen. Duk da haka Alhaji Gambo yana ƙoƙari wajen kula da su, amma duk da haka talauci ya sanya rayuwarsu cike da damuwa. Su kuwa matan ƙauyen na yi musu ba'a saboda rashin kayan more rayuwa da suke yi. Wata rana Alhaji Gambo ya tafi daji kamar yadda ya saba don sare itace. A can cikin dajin ya ci karo da wani babban aljani da bai taɓa ganin irinsa ba. Aljanin ya yi masa magana yana cewa, "Kai mutum, na lura da wahalar da kake sha, kusan kullum sai ka zo nan. Ga wannan sihiri zan baka, zai baka arziki mai tarin yawa, amma akwai sharaɗi guda, kada ka taɓa aurar da wata daga cikin 'ya'yanka guda biyar. Idan ka yi haka duk dukiyarka za ta ɓace kuma za ka koma cikin talauci har abada." Alhaji Gambo cikin tsoro da mamaki ya karɓi sihirin ya kuma yi alƙawarin cewa ba zai taɓa aurar da 'ya'yansa ba. Aljanin ya ɓace kuma nan take Alhaji Gambo ya fara ganin canje-canje a rayuwarsa. Da zarar ya koma gida sai ya je ya tarar da wata babbar jaka tashi ta cika da kuɗi. Dukiyarsa ta yawaita, ya zama ɗaya daga cikin attajiran ƙauyen. Ya sayi gonaki, ya gina rumbuna kuma ya mallaki shanu da dama. Duk ƙauyen suka yi mamakin yadda wannan talakan ya zama mai arziki cikin dare ɗaya. 'Ya'yan Alhaji Gambo duk sun girma sun zama kyawawa fiye da tsammani, su ne abin sha'awa a cikin ƙauyen, har ma daga sauran ƙauyuka mutane ke zuwa neman aurensu. Amma duk wanda ya kawo maganar aure, Alhaji Gambo yana cewa, "Ba zan aurar da 'ya'yana ba, ba yanzu ba, ban ga wanda ya dace da su ba." Wannan magana ta ba mutane mamaki, amma babu wanda ya san sirrinsa. Duk da haka 'ya'yansa mata sun fara jin takaicin yadda ba su samu damar yin aure kamar sauran ƙawayensu ba. Wata rana ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Gambo mai suna Lami ta ga cewa rayuwarta tana ƙarewa ba tare da samun miji ba. Ta ga ƙawayenta duk sun yi aure, sun samu yara kuma suna jin daɗin rayuwa. Tana cikin wannan damuwa ta haɗu da wani saurayi mai suna Musa wanda ya fito daga wani ƙauye mai nisa. Musa ya ga kyanta kuma ya nuna sha'awar a gare ta. Lami ta yanke shawarar cewa ba za ta ƙara zama haka ba, ta yi aure da Musa a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Ta bar gidan mahaifinta ta koma gidan mijinta. Tana ganin cewar mahaifinta ba zai iya gano abin da ta yi ba. A ranar da ta koma gidan mijinta, sai abubuwan ban mamaki suka fara faruwa a gidan Alhaji Gambo. Dukiyarsa ta fara ɓacewa ba tare da wani dalili ba. Shanu sun fara mutuwa, gonaki sun lalace, gidansa ya fara rushewa. Kafin wani lokaci ya koma cikin talauci irin wanda yake ciki tun farko. Alhaji Gambo cikin tsoro ya tuna da maganar aljanin da ya yi bincike ya gano cewa Lami ta karya alkawarin da ya yi wa aljanin. Ya yi kuka ƙwarai yana nadamar abin da ya faru. A wannan lokacin ne ya gaya wa iyalansa gaskiyar tushen arzikinsa. Lami da jin labarin abin da ya faru ta yanke shawarar cewa dole ta nemi gafarar mahaifinta.
Ta dawo gida tare da mijinta Musa, suka durƙusa suna neman gafara. Duk da farko Alhaji Gambo ya yi fushi, daga ƙarshe ya yarda cewa ba zai hana su ci gaba da aurensu ba. Bayan wannan abin, Alhaji Gambo ya fahimci cewa arziki ba shi ne mafi mahimmanci a rayuwa ba, kuma ya kamata mutum ya bari yaransa su bi burinsu. Duk da cewa ba su sake samun arzikin da suka samu a baya ba, sun zauna cikin kwanciyar hankali da juna. Lami da mijinta sun taimaka wa mahaifinta da sauran yayyensu, kuma a ƙarshe duk suka koyi cewa arziki na gaskiya yana cikin rufin asiri da haɗin kai. Darasin da ke cikin wannan labari shine kada mutum ya saka buƙatun kansa sama da jin daɗin iyalansa. Duk wata ni'ima da bata cikin halal tana iya zama fitina. Kyautata rayuwar iyali ta fi arzikin duniya muhimmanci. Kada mutum ya wuce gona da iri wajen son duniya, domin tana iya juyawa cikin lokaci.